Barkanmu da warhaka, sannunmu da sake saduwa a cikin shirin namu na Mu Tattauna. A yau shirin namu zai tattauna ne akan tasiri da ƙawaye suke a rayuwar mu 'ya'ya mata. Tare da abokan aiki na
Salisu Umar Salinga.
Rukayya Mas'ud.
To masu kallo, ku bi mu sannu a hankali cikin shirin don jin me za mu tattauna da abokan aikin nawa. Kun dai ji maudu'in da za mu tattauna na yau.
Gaskiya kam maudu'i ne mai girma sosai.
To bari mu fara da Anti Rukayya.
To.
An nuna mun bambanci, muje.
A'a, to ai ba wani ba komai ba ne, sai a fara da mace ko?
Shi yasa kuka sa na tsakiya dama dan ku bugo ni, ba komi.
A'a to.
A'a, ai kuma yaushe kuma muje.
To shi kenan. Anti Rukayya.
Na'am.
A tunaninki me kike ganin yana kawo wannan matsaloli da in ƙawaye suka yi tasiri a rayuwarka har su causing maka wani matsala tun baka bin ra'ayinsu har ka zo ka fara bin nasu ra'ayin?
Na'am. Wato tun daga farko dai su tsakanin ƙawaye. Tun daga farkon aure za ki ga idan ƙawa ta zo gidan amarya, ke wance ya aka yi ne, me ke going ne, ba mu labarin abu kaza. Don mata muna haka.
Ana yi sosai.
Za ki ga tun daga nan ai an yi kaza da kaza da kaza da kaza da kaza. To ita ƙawar turu wannan labarin da za ki bata, ita kuma abin zai bata shauƙi.
Za ta samu wasu information.
Ta ji abun ya ɗan taɓa ta a ranta. Daga nan za ki ga wata ta to dama wasu ƙawayen sukan zo ne su ga to yanzu me mijinki yake kawo miki? Yana kawo miki abin daɗi ko bai kawo miki abin daɗi?
Haka ne.
Ba zan ce wai ba ƙawa ba. Domin akwai ƙawa, akwai muna ƙawa fa.
Haka.
Akwai amini yadda kun taso tun kuna yara. Sirrin ku ba mai ji.
Haka ne.
So ban ce wai kowane irin abu ya taso na gidanki ba za ki ba ma ƙawarki labari. Akwai wani abun da dole cikinka sai ka ajiye wani sirrin da babu wanda ya sani. Wannan sirrin kanka ne.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Ba sai ka faɗi ba. To wata ƙawa, ita kuma wata ƙawar za ki ga abin da yake burge ta da ke, kina cikin kwanciyar hankali, kina samun sutura mai kyau, kina samun abinci mai kyau, duk wani buƙatu na rayuwa daidai gwargwado mijinki yana miki.
Sosai.
To daga nan fa in baki sa'a ba, kuma ai dace ma mijinki ɗan kyakkyawa ne, ɗan handsome haka.
Haka ne.
Tun daga nan ita kuma za ki ga ta fara neman hanyoyin da za ta bi ta shige jikinki sosai sosai. In ma ta kawo miki amfani, in ma ta kawo miki ɓaraka.
Haka ne.
To mafi yawa dai an fi samun ɓaraka ta wurin ɓangaren ƙawaye.
To.
Domin ta hango mijin tana so ko wani abu, za ta dinga ƙoƙarin ta dinga tambayan ki wasu abubuwa. Shin ya abu kaza? Me yake miki? Ke kuma ƙawa kin san zo mu zauna zo mu saɓa. Za ki ga ko da yana miki wani abu ne, ni fa wallahi ƙawata gashi gashi ga abin da yake mun. To in aka yi rashin sa'a ba wai tana son ki dan Allah ba ne.
Haka.
Daga nan an samu problem kenan. Sai ki ga ta fara tusa miki ra'ayin da ba shi ba ne. Ai daga yanzu ki daina mishi abu kaza. In ya gaya miki abu kaza ke ma ki gaya mishi. Ki daina mishi girki. Duk wani abin da yake buƙata kwata kwata ki daina mishi. To kin ga ta fara haddasa musu rigima a tsakaninsu domin me tana son ta fidda ke a gidan domin ita ma ta maye gurbin ki a cikin gidan.
Haka ne.
So daga nan za ki ga ita ƙawar in aka samu mara hankali duk wani huɗubanta ta ɗauka. Ta manta huɗuban da aka yi mata a gidan iyayenta. Ta shafa wannan huɗubar, ta ɗauko huɗubar ƙawarta ta ɗaura. Duk wani shawarar da ta bata sai ta fara yi. Shi miji sai ya fara ganin canji. Ita kuma daga nan in tayi sa'a, don akwai wani labari da na taɓa samu. Sanadiyan haka sai ƙawar ta zo gidan, ta ƙi tafiya gidansu. Ta jira har sai da mijin ya dawo. Ta dinga jan jiki ba. Tana son ai mijinta ya dawo. Ita kuma ƙawar tsakaninta da Allah, to ki bari in ya dawo ma sai ya kai ki ba. Kin ga an zo gabar da take nema.
Bata sa komai a ranta ba.
Dama ta gama hura mata wuta, to kin ga da ya dawo ko ba sannu da zuwa, kar ki bashi abinci, kar ki kaza, kar ki kaza. Ita kuma ta tsaya jiran dawowar mijin. Sai aka yi sa'a. Da ya dawo bayan an bashi ruwa ya sha sai take ce mashi da Allah wane zaka ɗan ajiye ƙawata. Domin ta riga ta yi yamma, dare ya riga ya yi. To a nan ta samu key to mijin. Har suka ansa number da sauransu.
Ayya, an zo gurin.
Daga nan ta ɗan fara mishi test tun bai gane ba. Ai kaza kaza, matarka ta ce mun abu kaza. Duk wani sirri da ya kamata a ce bata ma sani ba. Sai ta ɗan ƙara kintsa mai.
To.
Kin ga me ta bata? Ta bashi wani point ɗin cewa akwai wani sirrin gidan ba da take fita da shi har take gaya ma ƙawayenta.
Gaskiya ne.
Haka ne.
To daga nan ai matarka ta ce ma kaza, ta ce abu kaza, ta ce abu kaza. To kin san mu maza, kin san su maza, I'm sorry, suna da wani ɗabi'a. Dama su mai yiwuwa ta mishi rausaya, ta mai ɗan wani abubuwa, shi ma har ya samu interest a kanta. Daga nan fa aka ido a mata.
Ido a mata.
Kan ki ce me aka ƙulla alaƙa.
Gaskiya ne.
Kan ki ce me sai ga labari ya zo ai wace ƙawar za ta yi aure. Wa za ta aura? Wani miji ƙawarta ta. Kin ga ita ma ta ba da ƙofa wurin faruwan abin da ya faru.
Gaskiya ne.
Gaskiya ne. Ambassador, ka ji misalai da kuma
Sharhi
Da kuma sharhi da Anti Rukayya ta yi.
Ai na ji labarin ne zai kama a gabanta aka yi.
A ta iya yiwuwa a gabanta aka yi mana.
Eh, Madalla. To alhamdulillah, wato tasirantuwa na ƙawaye ko kafin aure ko a lokacin aure yana da matuƙar tasiri a rayuwarmu, ko ga mata ko ga maza. Tun da kun fara da mata ne, nima bari in tafi a mata ɗin, domin ya fi tasirantuwa sosai gaskiya.
Mata. Haka ne.
Musamman lokacin neman auren, idan ƙawarki ta ga saurayinki ya fi nata, to a nan za a yi kutun gwilan da za a iya Yauwa, domin mata kuna da wannan.
Reshe juye da mujiya.
Maybe yana da mota, ɗan caras caras, ɗan cas cas.
Gashi ɗan gaye,
Yauwa, yana So, Allah miki albarka, ga gida, ga mota, ga aiki.
Ready made.
Gaskiya ne.
Yauwa. To daga nan fa za ki ga "Kai Allah, wannan mai idon shi kullum a mata. Kaza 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 da sauransu." To kin ga daga nan zuciya, har inda zuciya ta ji, to daga nan matsala zai fara abun nan. So nan za mu gaya mata ku riƙa hankali. Always follow your heart. Idan kina son mutum dan Allah, ki so shi dan Allah. Kar ki yadda wata ƙawa ta zo ta yaudare ki, ta ƙwace miki saurayi tun kafin aure kenan. Wannan abu yana faruwa sosai. Na biyu kuma ga matan aure, maybe sababbin amare, zai iya an yi auren ƙawayenki sun zo sun ga gida ready made makamantansu, su ga irin abubuwa, kicin ɗinki an cika shi da kaya, falon ki ga kujeru, ga waye, sun ga gado kaza, Allah miki albarka.
Ya iya soyayya.
To za ta yi ina ma a ce ni ne. Kaman ban san wace ce ta ba da misali ba, daga nan za a fara cewa ke wawiya ce. Ai mazan yanzu kar ki sake ki sake musu jiki.
Sosai.
Ki riƙa ɗan jan aji kina abin nan. To zai so ki. Wallahi duk wanda aka gaya ma haka ai yaudare ki. Wallahi. Domin ni a ni Salisu, idan kina so in so ki, to ki kula da ni. Ki mai da ni mage. To zan ƙara son ki, za ki mallake ni ma a ce ma kin mun asiri ne, a je a ta cewa. Amma a ce wai ki ja mun aji, ki waye, wallahi yaudara ce. To ka ga daga nan tasirantuwan abin da suke faɗan zai shiga zuciyarta.
Sosai.
Idan ita wawiya ce sai ta biye.
Haka ne.
An yi aure ba daɗewa mutum ya fara ganin canji. Sai ya fara ce a wai shin wa ma ya auro ne? Shi ya ga da ba haka take ba.
Ya rasa gane kanta.
Allah miki albarka. So from there abubuwa za su lalace. Bari in ba ku labarin abin da ya faru. Wa'annan ba ma yara ba ne. Mata ne guda biyu kuma sun manyanta, suna kallon fim na Najeriya. Sai musu ya shiga tsakaninsu. Sai ɗayan ta ce kash, amma wannan dai kawai fim ne. Mijina zai wuyan gaske yayi wannan. Ta ce dala tafi can, in ji ƙawar wadda ta zo gidan ana kallo. Ai maza duk haka suke. Ta ce kai, ni bai da mijina haka yake ba. You know, shikenan sai ta ce to shikenan. Ta ce in ma kin musunta, ni zan baki dama ki gwada mijina ki gani.
To.
Ta ce anya? Ta ce eh. Anya eh. Ta ce to Eh, ga namban mijina.
Kamar wasa.
Ta bata namban. Ita kuma duk matan aure ne ba. Dukkansu matan aure ne. Sai ta bata namban mijinta. Shikenan. Ita ba ta manta ma ta ba ta ba da namba ba.
Ta ba da
Shikenan. Ashe su can suna nan suna ta communicating. Abubuwa suna ta faruwa. Ita ba ta sani ba. Sai ran nan suka sake haɗuwa kamar bayan wata 3 haka ko 4. Ko me ya faru, me ya faru, Allah dai ya yi ƙaddara abubuwa za su bayyana. Sai ta ce ba ni wayanki, bari in kira wani.
Wayanki.
A take ma ta ce mata bari in kira mijina. Ita kuma da yake abun nan kawai sai ta bata. Sai ta danna. Dan ta yi ta neman mijinta ne, sorry, da nan ta bai shiga ba. Ana haka ai. Sai ce ba ni yauwa.
Sosai ana haka.
Sai ta abun nan sai ta ga an sa wani suna da irin na soyayya haka.
Ita kuma bayan wancan tana da auren.
Duk matan aure ne ai na gaya miki.
To ina ta kai auren nata?
To ki tsaya mana ki ji labari ke kuma.
Ina ji.
A ke ana baki labari kina abin nan. Shikenan.
Ina ji.
Ha, sai ta ce mata ina zuwa. Kila ko nan ma gurin ne babu network, sai ta shiga kitchen. Kin san ku mata, ba ta yi kiran ba, sai ta tafi gurin message kawai. Direct.
Kai tsaye ta duba ta ga
Yawwa, sai ta ga soyayya da ake yi wanda ba su taɓa yi da ita ba. Mijinta na yi da ƙawarta.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Shikenan sai bata ce komai ba dai, kawai irin ta haɗe.
Sai ta dawo ta ce wallahi ya maki ga abin nan. Shikenan miji ya dawo sai iske bala'i a gida. Maci amana makaza wane ne shi bai ma san inda ta dosa ba. Wai ke menene wannan bala'i da kike mun haka ne? Ta ce eh ai wance da kake soyayya da ita ƙawata ce kuma matan aure ne. Kaza. Sai ya ce wace ce wance? Ta ce ai wance kaza kaza kaza. Sai ce shi bai san ta ba. Sai ta ce kawo wayarka. Ta buɗe inda message yake. Ta ce wannan da kake soyayya har kake ce mata kaza kaza, tun da ka haɗu da ita a nan ne ma kake jin daɗin mace, kai baka taɓa sanin daɗin mace ba sai a kanta. Sai ce oh ƙawarki ce? Ta ce ƙwarai kuwa, ta ce kuma matan aure ce. Saboda haka ni wallahi tallahi zan ma je in gaya mijinta. Sai ce alhamdulillah, Allah miki albarka, da kin taimake ni, dan Allah je ki gaya mijinta, ni wallahi sake ta ma in aure ta, dan ban taɓa samun mace irin ta a rayuwana ba.
To.
Ya ce mata?
Eh.
To dama bai san su tare ba ne?
Bai san ta ba kuma bai san ma matan aure ba ce. Bai san ta ba.
Ita ma bata nuna
Yawa.
Ina mata.
Now abin da nake so mu fito da labarin tasirantuwan ƙawaye.
Sosai.
Duk lokacin da za a haɗu to a tattauna alkhairi.
Sosai.
Kada a tauna tsiya. A tattauna alkhairi. Na kin ga wannan abu ya faru. Sannan akwai wata, ana jin kice kika ba mu labarin wata da ta je take ce ma ƙawarta kar ki yadda ki zauna da maman shi. Kin tuna?
Za a yi aure.
Eh, za a wanda ta ce ita ba za in dai zai zauna a gidan iyayenta ne ba za ta ni waye ba mu labarin ne ma ko ke?
Haka dai.
Yawwa.
Ya ce ya gina part ɗin shi a family house ɗinsu, a nan za su zauna. Sai ta ce eh to ba matsala ai tunda mamanka ne ni ma mamana ne. Irin kin samu mata baki baya shiru.
Sosai kuwa.
Sai ta zauna cikin ƙawayenta, ai sai suka ce mata ke ko wance ina za ku zauna ne in kuka yi aure da mijinki? Sai ta ce ai a gidansu za mu zauna. Ɗaya daga cikin ƙawayen fa buɗan bakinta sai ta ce kar ki yadda.
Tare da ulcer?
Tabbas.
Allah dai.
Kar ki yadda ya haɗa ki da maman shi. Sai ta ce mata Allah ko an yi haɗa ki da maman shi ba za ki mora aure ba. Irin dai zuga dai.
Za ta sa muku ido.
Za ta sa muku ido. Suna wurin bayan sun watse dai an rabu sai ta ɗaga wa ita kuma ta kira, da yake wawu ya ce ba hankali.
Ta ɗau huɗu ban shi ɗan.
Ta ɗau huɗu ba. Ta kira shi. Irin magana dai ciki ciki sai ya ce wani abun da miki? A'a ni kawai daman na kira ka ne in gaya maka ba zan iya zama da mamanka a gida ɗaya ba. Sai ya ce mata mama na wani abu ta miki? A'a ni ka neman min hanya ba zan zauna da mamanka ba. Sai ya ce to shikenan, ya kashe wayan shi. To kin ga duk namiji duk ɗa da ya san ciwon uwarsa dole ya ji zafi.
Kwarai da gaske. Dole ya ji zafi.
Shi kuma a lokacin sai ya yi tunani ta ce ba za ta zauna da mamana ba, irin dai tunani haka. Ya ce shi gaskiya duk macen da za ta yi mata raba shi da uwar shi ba wai macen aure ba ne, ya rabu da ita. To bayan sun rabu an fasa aure, a week fa to bikin aka fasa.
Na'am.
Bayan sun rabu an fasa aure sai ita wannan ƙawar ta zagaya.
Allah.
Suka fara soyayya.
An zo wurin sosai.
Ba ka ji ba?
Ke da kika rabu da shi me zaki gani sai aibi na biki.
Shikenan. Ita za ta iya zama da uwar.
Ba ki da zaɓi. Dole ta haƙura.
Sosai.
To kun ga a nan ƙawaye su ma idan suka ga ka samu wani abu wanda suka ga su ma ba za su iya samun shi ba.
Ba kowa ke farin ciki da samun.
Wato a
Ba kowa
ka ba.
fasa kowa ya rasa.
Eh.
Kenan, eh.
Ba kowa ke farin ciki ba, za su iya ce miki ke kaza da kaza jima abun da ya miki.
Na'am.
To wallahi kai ki yadda. Kina fa ɗaukar wannan huɗuban ita za ta zagaya.
Allah.
Bisa muka ce akwai ƙawa akwai muna ƙawa ai.
Sosai.
Ki ce nan na kin ce ba kya ƙawa ko?
Gaskiya ba na yi.
Eh, ce ba ki ƙawance.
Ba na yi.
A to gaskiya Anti Maryam
Duk wacce ta ce ma tana so na ni guduwa nake yi.
Ba za ka ƙi mai son ka ba.
In a'a ba wai in gudu in bata ba, kin gane?
Kuma ni ba ban ce wai wannan ba, amma ba za ka ce ba za ka yi ƙawa.
Kin gane Anti Rukayya, ba wai in gudu in bata ba gaba ɗaya. Nakan dan ja jikina.
Gaskiya ne.
Dan yanzu wai in ce miki wai sha'ani irin ƙawaye ko kuma wani abun nan gaskiya ban cika shiga ba.
Saboda wanda ba suka yi amintaka tun yarinta ma sun ci amanan juna. To bare kuma zamanin da muke
Sosai.
Ai ni ba dan lokaci ba. Allah ina ba ku labarai irin na influencing ƙawaye, ƙawaye, ƙawaye.
Sannan ga wani muhawara nake so in yi da mata musamman ƙawaye. Akwai wani ganganci da muke yi. Don wannan halin fatota halin mata ne gaskiya. Kuma har yanzu ana yin shi ba a daina ba. Saboda za ki ga dina kike da ƙawa. Idan ke matan aure shi ma matan aure ce, za ki ga ba ka rufe wani sirrin juna.
Sosai.
Ke miji ke san kalan mijina. A baɗi ne ko ya zan ce? Na san kalan mijinki a baɗi.
Wato suna ba juna labaran juna abun da bai kamata ba.
Duk yanda, duk wani zamantakewa na ainihin mijina ya iya kaza, ya iya kaza, kai ni na bai iya kaza, ai na iya abu kaza, duk kawai na bani irin wannan labarin. To gaskiya kamata
Kuma za ki ga wata ko takalmi.
Kuskure ne.
Kuskure ne gaskiya.
Yes,
Wani abun akwai sirri a ciki, ai sirri ke ne.
Ko ga addini ma haramun ne.
Haramun.
Eh, saboda kina kallon miji, kina mishi, kina kallon shi ne a matsayin ko jarumi ko kuma hoto. To da an riga an baki labarin shi komai da komai kin sani.
Subhanallah, gaskiya bai kamata ba.
To gaskiya kamata mata mu riƙa iya baki.
Kuma gaskiya su suka fi yawa sosai a cikin ƙawaye.
Ana yi gaskiya.
Za ki ga wata ma in matar aure ce ba ta ƙawance da budurwa. Sai ta nemo ƙawarta ɗin nan matar aure.
Ke ko kuma ke ai ji ayi kaza kaza. Ai kaza. Duk ana irin wannan abu. To gaskiya
To, Allah ya
Allah ya kyauta.
mata Allah ya sa mu dace.
Amin, amin.
To, masu kallo, duka duka nan muka kawo ƙarshen wannan shiri namu na Mu Tattauna. Ina fatan ƙawaye na gida da kuma na waje duka dai ba za ku fushi da abin da muka ci ba. Kuma ina fatan wa'inda ma suke kwatanta irin wannan halin za su yi ƙoƙari don Allah su gyara, don ba ɗabi'a ce mai kyau ba. A madadin ni Maryam Umar da na gabatar tare da abokanan aiki na,
Salisu Umar Salinga.
Rukayya Mas'ud.
Sai kuma Abubakar Hussein da ya riƙe mana kyamara, ni Maryam Umar nake cewa ku ci gaba da kallon Salinga TV a channel ɗinmu na YouTube da Facebook, kuna liking, kuna share.